Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan sabon bidiyon. Insha Allah yau bidiyon namu ne zan mana bayani akan yadda ake yin save password a Datatech, domin da yawa mutane suna ta yawan tambaya ta a ce wai duk inda ka tashi yin login sai ka danna, sai ka sa password, ka sa email. To yan uwa, wannan zan yi mana shi ne domin kowa ya koya a wannan hanya ta ma kowace hanya sauƙi. Abin da za ka fara yi shine, in dai kana so ka save password domin ka shiga account ɗinka a Datatech ba tare da ka ɓata lokaci ba, ko kuma ba tare da ka tsaya sa password ba, ko kuma ba tare da ka sa email ɗinka da password ba, ka biyo ni a cikin bidiyon. Abin da za ka fara yi shine, abu na farko, za ka je ka shiga Chrome browser ɗinka da kake yin amfani da ita. Bayan ka riga ka shiga Chrome browser kamar haka da fari kenan, sai ka danna menu bar, wato layukan nan guda uku na sama daga gefe, ga sunan kamar haka, sai ka danna su. Bayan ka danna su, sai ka zo nan gurin ka danna inda aka rubuta maka setting a ƙasa. Kun gani, yanzu na riga na shiga cikin setting. Daga nan sai ka zo ka danna password manager. Kana danna password manager, sai ka jira ya buɗe maka. Bayan password manager naka ya buɗe, in dai baka da sai password, zai nuna ma haka kamar haka. To daga nan sai ka danna wannan alamar ta setting a gefe kenan, gata. Kun ga yanzu gashi nan a buɗe. To idan naka ba haka, to idan kana so yake maka saving password, sai ka mai da shi ya koma haka gaba ɗaya ukun nan, sai ka danna su kamar haka. Wannan shine abin da zaka fara yi. Bayan ka riga ka yi haka, to shine za ka ba shi dama domin yake yi maka saving na password. To yanzu bayan ka riga ka buɗe wannan abun, in ka gan shi a buɗe, to sai ka bar sa haka. Idan kuma a kulle yake kamar haka, sai ka danna shi gaba ɗaya su dawo su ma haka. To daga nan sai ka zo ka shiga, misali ka shiga cikin website ɗinmu na Datatech, amma ba application za ka yi amfani da shi ba, sai ka zo ka sa Datatech, a Datatech. Kun yanzu idan ka shiga haka, bari ku gani ya buɗe. Yanzu zan yi login akan account ɗina. To daga nan sai ka zo ka danna wannan menu bar ɗin. Daga nan sai ka danna login. Daga nan sai ka zo ka sa email ɗinka wanda kake amfani da shi a Datatech ɗin. To kun gani, yanzu gashi nan na sa nawa. To yanzu zan saka password, bari ku gani. To yanzu gashi nan na sa password ɗina, sai in danna sign in. Kun gani? To yanzu zai shiga. Kun ga yanzu gashi ya buɗe, kuma gashi nan ya ce min me save. To yanzu bari ne saving ku gani. Idan zan ƙara shiga, baya buƙatar sai na sake sa email, na sake sa password. Bari ku gani idan na save. Kun ga yanzu gashi nan ya mun save ko? To yanzu bari mu fita daga ciki ku gani. Yawwa, to yanzu kun ga gashi nan ya buɗe mun normal sabo. To yanzu kawai sai ka danna Datatech ɗinka ka ga. Kun ga yanzu sai in shiga. Kun ga ɗazu na shiga na yi save password a karin farko kenan. To yanzu bari ku ga a karo na biyu, insha Allah zai bamu ba tare da na sake sa password da kaina ba. Sai ka zo kai login. To yanzu sai ka zo ka sa. Kun gani, gashi direct ya bani ba tare da na sa password ɗina ba again da ya email ɗina. Kun gani? To kun ga gashi nan cikin sauƙi yanzu ya buɗe min. Yanzu idan data zan shiga, sai in je in danna data in sai data. Idan kuma menene, gashi nan sai ka shiga. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Allah sa yan uwa sun gane. Idan kuma baku gane ba, za ku iya mun magana a group ɗinmu na Datatech, ko kuma ku yi mun magana ta private.